Tattauna akan abin da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Yanzu dai ta kai ta kawo gabaki ɗaya babu inda babu cida a yankin Middle East, babu inda ba a cida. Abin yanzu ya ma bar kan Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, ya koma kuma wasu ƙasashen da wasu ƙasashen. Abubuwan ƙara girma suke yi, kuma duk ba akan komai bane, akan muradan Yahudawan nan ne. Duk wani rikici da kake ganin ana yi, da kuma shiga da wasu ƙasashe suke yi, da kuma kai hari da wasu ƙasashen ake yi fa, gabaki ɗaya fa manufar ba fa akan Iran ba fa, wai akan rikicin Iran bane, duka dai akan dalilin ƙasar mamaya ne. Ya za a yi ta rayu? Za a iya cewa duka taya ta suke yi duka wa'annan ƙasashen. Amma kun san me nake so in tuna muku? Shine kuna ganin cewa ƙasar Amerika za ta yi nasara duk da tana da ƙawaye, sannan kuma tana da samun ɗaurin gindi, sannan kuma za a iya cewa wa'annan ƙasashen ɗin ka tamkar base base nata ne, tamkar base base nata ne na Middle East baki ɗaya. Gashi nan da yanzu an shiga kwana na shida ko na bakwai, kwana na bakwai ana fafatawa. A kullum ƙasar America sai ta ce sai ta yi yunkurin da za ta ƙwace bakin ruwan Hormuz, abin ya gagara. Ita kuma idan ta yi sai an yi mata, duk da ana ɓoyewa. Su kaɗai suka san irin azabar da suke ci, kuma su kaɗai suka san irin tashin hankalin da suke ciki. An wayi gari jiya ƙasar Rasha ta turo wa Jamhuriyar Musulunci wasu iya da da kuma wasu kayayyakin faɗa. Ba ma ƙasar Rasha kaɗai ba, har da ƙasar China, inda Trump ya fito ya tabbatar, ya fito ya jawa, wato ya fito ya magantu, ko kuma ce yayi baƙin cikin abin da ƙasar China ta yi da kuma Rasha ta yi, akan cewa bai kamata su taimakawa ƙasar Iran ba, saboda Iran tana da duk wani ƙarfi da take da shi. Kaji a daidai lokacin da shi kuma yake taimakawa Ukraine, kuma yake taimakawa Taiwan, duk da dai yanzu ba ta Taiwan ake ba, an riga an shafe ta ma, ba maganar ta. Kawai dai China ba ta yi yunkuri, ko kuma ce ba ta yi niyyar ƙwace Taiwan ba ne, a cikin sauƙi za ta ƙwace ta. Amma dai yanzu tashin hankalin Trump shine ya yi tunanin cewa idan aka tafi ana yi, duk da irin asarar da yake yi kuma yake jawowa waɗanda suka yadda su mutu dan shi, waɗanda suka yadda a ruguza ƙasarsu dan shi, waɗanda suka yadda a kashe su dan shi, duk da irin asara fa, shi gani yake idan aka kwana aka tashi zai iya yin nasara. A tunanin shi ƙasar a Jamhuriyar Musulunci Gaza ce, ko kuma ce Jamhuriyar Musulunci Labanan ce. Bai yi tunanin cewa ƙasa ce kamar yadda su suke ganin kansu ƙasa ƙasa mai cin raɗin kanta. Bai yi tunanin cewa ƙasa ce wadda take da ƙera abubuwanta da kanta ba, kuma take lissafi da kanta, bata dogara da duk wani makami ko kuma wani jirgin yaƙi ko kuma wani abu na zamani wanda za a ce Turawan nan ne dole za su ba su, da su la'akari da haka ba. Amma yau gashi nan sun yi ɗaya, sun yi biyu. Yau shirin da Jamhuriyar Musulunci ya ma wuce shirin da suke tunanin za a yi musu, saboda ta canja komai, kuma ta canja makamai, kuma ta ma ƙara ƙarfi, saboda yanzu duk wani ido na ƙasar Amerika ta riga ta rusa shi, da ɓoyayyen ido da ma kuma idon da yake a zahiri, da idon da yake a zahiri. Jamhuriyar Musulunci bai ta kai ta kawo har ɓoyayyen guri wanda aka ɓoye shi a Oman, ana satar bayanai, ko kuma ce ana hango abubuwa, Jamhuriyar Musulunci ta tayar da shi. Sannan kuma ta je ta tafi sauran makota ga baki ɗaya, hankalinsu ya riga ya tashi. To magana tara nake so in gaya muku anan, kuna ganin cewa idan aka ja tsawon lokaci ƙasar America za ta yi nasara, duk da ba nasara take samu ba, a daidai lokacin da duk makamin da take tunanin cewa za ta fito da shi, Iran tana da wanda ya fi shi ko kuma wanda ya linka shi? Sannan kuma yadda suke la'akari, suna da yawan ƙasashe, suna da yawan mutane, suna da yawan makamai, yadda suke ganin cewa Iran ita kaɗai ce, kuna ganin cewa za su iya nasara? Sannan kuma abu na biyu, a duk duniya babu ƙasar da take taimakawa Iran irin Rasha da China, wanda su ma a yau yau ɗin nan suka fito, ga Trump ya fito yana cewa su janye, su daina. To kuna ga ya tsorata ne, ko kuma akwai dalilin da ya sa ce su janye, ko kuma yana ganin cewa cin nasara akan Iran, musamman da ya ga wannan abin, duk da dai mun san cewa Iran za ta iya dogara da kanta ba tare da China ba, ba tare da Rashan ba, kamar yadda shi Trump din ya faɗa, tana da makamanta, tana da kominta, za ta iya dogara da kanta. Amma shigowar China da Rasha din ya ƙara sawa za su jijjiga da kuma ganin ba za su yi nasara ba. Saboda haka a yanzu gashi nan abin ya koma makota da makota, yana so kuma ya koma ya tun yana mu taru mu bige, hatta kai ta kawo an fara raba aikin, a ɗauke wasu hankali, kuma a ƙara ɗauke wasu hankali da wasu, har Iran ta kai maɗa kashi na biyu. Akwai labari, amma muna kira ga al'umma da Allah ku ci gaba da addu'a. Addu'a ya kamata a yi wa Jamhuriyar Musulunci. Kun dai sani ita kaɗai ce, kuma yau ba wai musulmi kaɗai ba.
Ko arna, wato ko Kiristoci sun san da cewa Jamhuriyar Musulunci ita ce ƙasar da ake ƙoƙari a ga an zalunta kowaye shi. To kuma barantana mu musulmai. Allah ya sa. Wato jama'a, ƙasar American ta rantse sai ta ƙwace yankin Bishar, wato kudancin Labanan, abin da ya kama Hormuz kenan, abin da ya kama har Hormuz. Ja ƙasar American ta kai manya-manyan hare-hare, amma fa bata san da cewa Jamhuriyar Musulunci ta canja kayan aiki wanda yake kudancin Labanan a area su Bishar da sauran yankin Hormuz kenan. An canja makamai ga baki ɗaya, sannan kuma ta canja air defense ɗinta ga baki ɗaya, inda ƙasar American ta ci gaba da kai hare-hare, amma cikin ikon Allah babu hari ɗaya da ya faɗa, ba kaman jiya ba kuma ba kaman shekaran jiya ba. Ba a san wani irin air defense, wato abubuwan kariya bane Jamhuriyar Musulunci ta canja shi, wanda tun ɗazu ƙasar American kai manya-manyan hare-hare take da ƙazaman makamai, abin ya gagara. Ƙasar American bata tsaya kai manya-manyan hare-hare kaɗai ba, ta tasi jiragenta da kuma jirage marasa matukinta, wanda Jamhuriyar Musulunci ta ɓarar da sama da guda uku a cikin daren nan, sannan kuma ta kori manya-manyan jiragenta, wato air defense da B2 bomber, wanda ba dan sun juya sun gudu ba da yanzu ba maganar su ake yi ba, sun faɗo, wato da Jamhuriyar Musulunci ta faɗo da su. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a canja air defense ɗinta da kuma kula da yankin Hormuz da kuma kula da kudancin Lebanon kaɗai ba, ta canja wani makamai, wato wani irin missile, wato za mu iya cewa cluster ne, cluster bomb ne, amma kuma ba cluster ba ne. Wannan ya fi cluster bala'i da masifa. Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da shi a ƙasar Jordan, sannan kuma ta yi amfani da shi a Bahrain, kuma ta yi amfani da shi a Kuwait a cikin daren nan, kuma ta yi musu mugu muguwar ɓanna. Wato shi bam ɗin guda ɗaya take harba shi, idan aka harba shi, air defense ɗin ƙasar America, ko kuma in ce Iron Dome ne, za a aika shi ya fasa shi. Idan ya fasa shi fa, to shi bajewa yake, ba irin wancan cluster bane wanda sai ya je gari shi da kanshi zai fashe. A'a, shi guda ɗaya za a harba. Idan aka harba guda ɗaya ɗin, makamunku da kuke harbawa ya tarwatsar da makamai, shi zai dake shi. Idan ya dake shi, to zai baje, zai zama sama da ƙwaya 100. Idan ya zama sama da ƙwaya 100n nan, to kuma idan ya zama sama da ƙwaya 100n nan, zai zama kamar knockout ne, duk inda ya sa gabansa da ƙarfin bala'i zai daki wajen. Wanda idan yau ɗin an tabbatar da cewa ya lalata air defense na ƙasar America, wanda suke ƙoƙarin kare wajen makamansu da kuma barrel barrel ɗinsu da kuma ɓoyayyun guri da suka girke suka dinga kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, an ce ya ɓata shi. Magana kuma F-Series da kuma F-35 da F-15 wanda yake ƙasar Jordan kenan, ba san iyakan wanda wannan bama-baman ya lalata a daren yau ba. Yanzu gaba ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta sa su tunani, sun rasa wani irin makami ne, ba cluster bomb bane wanda yake fashewa da kanshi ya baje, a'a, shi sai makami ya dake shi yake bajewa. Sannan kuma idan ya baje din, watsuwa yake yanda kuka san knockout. Sannan kuma idan ya tafi da gudu yake zuwa ya daki guri, zai iya da kan ya lalata air defense ɗinsu, ya ɓata barrel ɗinsu, ya ɓata guraren ɓannan su, an rasa gane wani iri ne, kuma guda ɗaya ne take amfani da shi. Idan ta harba guda uku, to sai ya mamaye sararin samaniyar gabaki ɗaya. To yau dai babu sa'a, ba mu san kuma wani shiri za a yi ba. Trump ya ɗau alƙawarin cewa yau daren yau ne da Jamhuriyar Musulunci za ta ɗanɗana kuɗarta, saboda ya ce sai ya yi mata ɓannar da bata taɓa tunani za a yi mata ba. To Jamhuriyar Musulunci ta kare kanta, ita kuma tana nan tana yi musu ɓannar da ba su taɓa tunanin za a yi musu ba, kuma ta canja makaman da ba su ma san shi ba, kuma ba su ma san kalarsa ba. Saboda haka ci gaba da addu'a. Kuma har ila yau fa, Jamhuriyar Musulunci ba ta dogara da missile ɗinta ba ne. Muna gaya muku fa yadda suke tada F-35, F-15, Jamhuriyar Musulunci ma tana tada jiragenta, suna zuwa suna mummunar ɓanna a ɓangarori daban. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, idan masu haɗuwa ne. Idan ko ba masu haɗuwa ba ne, Ubangiji Allah ya haɗa da su ɗin, da kafiran da mashirkan da kowa da kowa, a gama da su. Allah ya sa mu dace.